Donald Trump ya ce zai shafe ƙasan Iran a doron ƙasa idan ƙasan Iran suka yi kuskuren kashe shi. Ya ce ƙasan Amerika za su shafe Iran a doron ƙasa idan suka kashe shi. Ya yi jawabin ne inda jawabin Ayatollah Ali Khamenei ya ratsa shi, inda Ayatollah Ali Khamenei ya ce wannan zanga-zangan da ake a ƙasan Iran, ya ce Amerika ne da Isra'ila da ƙawayenta su suka shirya wannan zanga-zangar saboda su kifar da gwamnatinsu, wato gwamnatin Islamic Republic Guard Corps of Iran. Suka ce amma ba za su yi nasara ba. Ya ce tare da taimakon 'yan ƙasa, 'yan ƙasa sun ba da goyon baya, gurɓatattun 'yan ƙasa da suka ba da goyon baya da kuma mutanen da suka zo suka yi kutse a ƙasansu saboda a kifar da gwamnatinsu, amma ba za su yi nasara ba. Ya ce ba za su taɓa yin nasara ba. Ya ce kuma Donald Trump yana behaving kaman Reza Pahlavi, yana behaving kaman Fir'auna. Ya ce amma ba zai je ko'ina ba, zai rushe, zai rushe, ba zai je ko'ina ba saboda girman kan da yake da shi da kuma ƙoƙarin cin mutuncinsu da yake yi, ba zai je ko'ina ba. Inda shi Donald Trump ya ce idan ƙasan Iran ta kuskura ta ci gaba da kashe masu zanga-zanga ko kuma ta yi yunƙurin kashe shi, to Amerika za su yi amfani da ƙarfin soja wurin murƙushe ƙasan Iran, kamar yadda shi Donald Trump ɗin ya faɗi. Sai dai ko a yanzu dai ya nuna cewa dai yanzu ƙasan Iran ta yi nasara. Me yasa na ce ƙasan Iran ta yi nasara? Ƙasan Amerika ta yi yunƙurin cewa za ta kai hari ƙasan Iran, amma ta ji shakka, ta ji tsoro saboda shawarwarin da aka bata, ta ji tsoro, ta janye wannan kai harin da ta yi. Sati da ya gabata, in kuka iya tunawa, ƙasan Amerika ta so ta kai hari ƙasan Iran, amma ba su yi nasara ba. Me yasa? Saboda babban ƙawarta ƙasan Isra'ila, shugaban Benjamin Netanyahu, Prime Minister ƙasan Isra'ila, ya ba da shawara wa Donald Trump, inda ya ba shawara ya ce masa kar ya kuskure ya kai hari ƙasan Iran, saboda ya ce ƙasan Iran idan ya kai musu hari, ya ce in ya kai hari ƙasan Iran, wannan Mossad agents nasu da aka kama guda 800 a ƙasan Iran, Iran za ta yanke musu hukuncin kisa ta kashe su. Ya ce kar ya kai musu, har yanzu ba a kashe su ba. Sai dai ko a yau, kamar yadda na gaya muku, ƙasan Iran ta fara jin case ɗinsu, wato an fara yanke musu hukunci, za a fara yanke musu hukunci daidai da laifin da suka yi, hukuncin kisa wa wayannan mutanen da suka jagoranci, suka zo leƙen asiri kuma suka zo jagorancin zanga-zangan kifar da gwamnatin Islamic Republic Guard Corps of Iran. Wato an fara yanke musu hukunci a yau, hukunci daidai da abin da suka aikata. Hukunci daidai da abin da suka aikata, wato hukuncin kisa. Wayannan Mossad agents da aka kama su sun kai 800 a ƙasan Iran, za a yanke musu hukuncin kisa kamar yadda Tehran, gwamnatin ƙasan Iran ta bayyana, ta ce duk za a yanke musu hukuncin kisa. Abin da ƙasan Amerika da Isra'ila suke tsoro to kuma zai auku. Wato wayannan mutanen da suke so ba sa so a kashe su saboda su suka aiko su ƙasan Iran, ƙasan Iran za ta kashe su. Donald Trump yana cikin haushi, yana cikin baƙin ciki. Abin da ya so ya kai hari kenan dalilin su, kuma bai kai hari ba saboda an ba shi shawara. Ƙasan Egypt ta ba shi shawara, ƙasan Saudi Arabia sun ba shi shawara, suka ce musu kai hari wa ƙasan Iran a wannan lokacin ba ƙaramin hatsari ba ne kuma tashin hankali ne a Gabas ta Tsakiya. Za su shiga cikin wani tashin hankali da ba su taɓa shiga cikin shi ba a tarihi idan an kai hari ƙasan Iran. Idan kuka iya tunawa, for the first time ƙasan Iran ta riga ta bayyano cewa fa za ta ƙera makamashin ICBM wanda yake tattare da kayan nuclear weapons. Wato makamin ICBM, Intercontinental Ballistic Missiles, yawanci an fi ganinsa a ƙasashen North Korea, China, Rasha da kuma sauran ƙasashe wanda su ne suke da, wato ƙasan America su ne suke da wannan makamin ICBM. Yawanci ƙasashen da suke da ICBM to sun mallaki makamashin nukiliya, saboda shi amfanin ICBM, wato makami mai dogon zango, shine shi yana zuwa Kowane ƙasa aka tura wannan makamin aka harba shi, yana iya zuwa kowane ƙasa wannan ICBM. To wannan dalilin ƙera irin wannan makamin saboda ka ba da tsoro wa ƙasashen da suke shirin kai maka hari, su ma su yi tunanin cewa kana da wani abun da idan an taɓa ka za ka harba zuwa ƙasansu. To zai ba su tsoron shakka ko shakkun kai maka hari, kamar yadda abin da Iran ta yi. Iran ta ƙera makamashin ICBM, a ƙasan Rasha ne ta ƙera shi. Bayan ta ƙera makamashin ICBM, ta roƙi, ta nemi ƙasar Rasha ta ba ta dama za ta harba wannan makamin zuwa Siberian Sea. Wato wani ruwa ne wanda yake da nisa sosai, ana kiran ruwan Siberian Sea. Ta harba ta ga cewa wannan ICBM zai je, kuma ta harba ya je wannan Siberian Sea ɗin. To wannan ya tada wa ƙasan Amerika, ya tada musu, sun ji tsoro sosai cewa ƙasan Iran tana da makamin da za ta harba zuwa Washington DC ko New York ko wani birni a yankinsu. To fa dole su zama suna da su yi tunani kai musu hari. Kun ga yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa Amerika ta ji tsoro, ta ji shakkan idan ta kai hari wa ƙasan Iran fa, Iran tana da makamin da za ta yi hitting ɗin target, wato tana da makamin da za ta kai hari a ko'ina. Shi ya sa ma Donald Trump ya fara ɓaɓatu tun yanzu cewa idan Iran suka kashe shi fa, American government za su rusa su a doron ƙasa. Kuma Iran ba su ce za su kashe su ba. Iran ta abin da suka gaya musu cewa in dai suka kai musu hari, suna da makamin da za su harba har ƙasansu. A yanzu sun mallaki wannan makamin, wato sun mallaki wannan makamin da zai je har ƙasan Amerika. Amerika sun ji tsoro gaskiya, sun ji tsoro, sun gane cewa fa yanzu ƙasan Iran ba kanwar lasa ba ne, ƙasa ne wanda idan an taɓa ta to fa za a ji a jikinta. Kuma na gaya muku ƙasashen Larabawa sun tsorata sosai da ƙasan Iran, saboda irin ƙasashen da suke ba da dama ake harba, suke ba da dama ake amfani da sararin samaniyansu ko kuma ake amfani da sansanin sojansu wurin amfani, ana amfani da sansanin sojansu irin Qatar da Jordan da su Saudi Arabia wurin amfani da sararin samaniyansu na ƙasa wurin kai hari ƙasan Iran. Yanzu fa ba zai yiwu ba, saboda Iran tana da ƙarfin soja. Kuma ana tunanin cewa ƙasan Iran za ta mallaki makamashin nukiliya a wannan shekaran. Ake tunanin cewa ƙasan Iran za ta mallaki makamashin nukiliya a wannan shekarar ne ake tunani. Shi yasa Amerika da ƙawarta ƙasan Isra'ila take yunƙuri ko ta halin yaya ta mallaki makamashin, tana ko ta halin yaya tana so ta ga cewa ta rusa cibiyar inganta makamashin nukiliya na ƙasan Iran. To amma yanzu abin da suke tsoro shine idan sun kai harin, suna tunanin cewa yanzu fa ƙasan Iran ba kamar da ba ne. Tana da makami wanda zai hitting target, wato ya je inda yake so kuma zai yi hatsari. Yanzu makaminsu is very powerful, yana da ƙarfi sosai, kuma duk inda aka ce ya je zai je, kuma yana da hatsarin da zai yi hatsari sosai a doron ƙasa. Kar ku manta ba ku yi subscribing YouTube channel ɗina ba. Insha Allah duk wanda ya subscribing ɗin YouTube channel ɗina zai ringa ganin labarin abin da ya shafi labarin duniya. Allah sa mu dace.